Da ita duk sekirekin ɗan adam kun bature kawuri ya yarda ta wannan ADN kin naka za a same ka intact yadda kake. Wannan abu da kawuri ne ya kenan abu ne mai wanda ke a duniya mana ga ana yi. Kenan kaga aikin kullun suka ture baiwa a tashin kiyama. Abu na biyu wanda a yau kawurin ya yarda ba iya su a tasira sun kawo ce ma Allah dalilin ya za a yi an zama kashi an zama kasa, suka ce colonize ga ADN kin mutum yau a ƙona ka ka zama toka. Toka ko shin bayan ka mutu ko ka zama toka. Suka ce a wannan wuri misali a binne ka, a binne tokarka a shekarar 1000, a ilimin bature mai ilimi ya ce ana iya samun ɗan dasa a nan shi ake ADN mai mutuwa. ADN ko an yi ƙona ka toka, ADN wani halitta ba ta mutuwa. Wanda abu ne wai kawuri ne, kawuri ne ya gano da haka. Mu da mun imani, da mun imani mutum za ka da shi. To su da kawuran suka gano da wani sirrin Allah a cikin ɗan adam, ADN bai mutuwa ko an yi gobara an ƙona ka iya nan haka nan, ko ka shekar dubu nawa a ƙasa kana nan, Allah zai tado kuma yanda kake. Allah ta kalla ban sai banana, banana kin wannan empreinte inda kiyama na empreinte da ake a nan duniya. Wasu hikimar Allah duk duniya bature iya sa ka sa hannu a cikin kati ko passport. Duk duniya in kun tagwaye 10 a cikin waƙa, in ku 10 a cikin waƙa kuka aka aye ku, ba wanda za a samu katarin wannan zanen ya zo ɗaya da kowane shirin duniya. A yi ku 10 a cikin uwarku aka aye ku, kuma duk duniya aka duk duniya gaba ɗaya idan ka sa hannunka wani zanen ka duk duniya kai ɗaya ne. Duk duniya. Shi ne Allah ke mamaki ya za ta da ni Allah ta bal nusawwi banana, za mu maido bayan nake ba hatta da empreinte ki Allah ce za a yi yadda take haka za ta koma duniya. Za mu maido ka duniya yadda kake haka za a tada ka. Ina sa empreinte kai ne ba wani ba ne ba.